Ai kada ki razana, dan tambaya nake da ita. A na san an sa bikin ki watan 7. To gashi yanzu muna watan, mun wuce watan 7, muna watan 10. To shine nake so in tambaye ki. Bikin nan yana nan?
To malam, sa ido kake mun?
Ɗan sa ido, kai kwa ɗan sa ido ne.
A sa ido kake mun?
A'a.
To ina ruwanka da rayuwata? Wani zaka kawo mun?
A'a, so nake na tabbatar bikin nan da aka sa shi watan 7.
Shine nace wani zaka kawo mun?
Shine ki tsaya ki saurare ni mu baiwa Allah.
To in ba sa ido ba, ina ruwanka da lamarin na? Ka san ni ne? Kawai saboda sa ido?
Na san ki.
Kawai saboda sa ido? Me yasa mutane kuke haka?
Wallahi na san
Da Allah dan ba.
A baiwa Allah, da Allah ki dan saurare ni minti ɗaya dan Allah. A na san an sa bikin nan watan 7. Gashi muna watan 10. Shine nake so in tambaye ki, bikin nan an fasa ne ko an ɗaga ko kuma an samu wata matsala ne? Shine ni abun ne.
Shine nace wani zaka kawo mun?
Eh, a ki gane abun.
To ina ruwanka da rayuwata? Ina ruwanka da rayuwata? Ku mutane wallahi kun fiye sa ido. Da Allah ni
Bai Allah, bai Allah. Dan Allah dan Annabi, bikin nan yana nan ko baya nan? Eh ko a'a?
Ɗan sa ido, kai kwa ɗan sa ido ne. Ɗan sa ido, baka yi martaba ba. Ɗan sa ido.
Ko ciki ne da ita?
Ɗan sa ido, ɗan sa ido.
Wallahi wallahi ba zai turo ƙofa. To ciki ne da ita? Ko shi angon ne kuɗinsa ba su kai ba, ko bai gama shiryawa ba, ko kuma angon ne ya mata ƙarya, ko kuma su a gidan ne ba su gama shiryawa ba, ba sai kayan ɗaki ba, aka ƙi yin bikin a watan 7. Kai, gaskiya ya kamata da in samu ainihin musabbabin dalilin da ya sa ba a yi abin nan ba. Eh, abin da za a yi kawai zama zan yi a nan in jira mai gidan kawai. Mai gidan zan tambaya wallahi, a nan zan tsaya. A nan zan tsaya kawai in tambaye mai gidan in ji menene ainihin dalilin da ya sa ba a yi bikin nan ba. Ha ba, wallahi a nan zan dawo.
Ɗan sa ido, kai kwa ɗan sa ido ne.